Wannan su ne suka ci kyautar kujerar umara guda biyu a cikin kwanaki 4, kamar yadda kuke gani, Damfo kenan da kuma Chief BKD, wanda ma'abota shafin sada zumunta ne na TikTok, inda cikin kwanaki 4 Allah ya ba su nasarar samun cinye kujerar umara kowanne guda ɗaiɗai. Bayan da kamfanin zirga-zirga mai suna Yujidaji ya sanya wannan gasar cikin kwanaki 4, wanda ya bayyana cewar a ɗauki wannan bidiyon da ya yi kamar yadda kuke gani, a kuma wallafa a shafi, waɗanda suka fi yawan likes da comment, wanda daga baya za su tantance kuma su ba da kyautar kujerar umara a kai. Zuwa yanzu dai kwanaki 4n da ya sanya sun cika, kuma wannan kamfani ya fito ya bayyana waɗanda suka samu nasarar lashe wannan gasa. A yau Litinin 27 ga watan 11 na shekarar 2023, cikin wannan dare da misalin ƙarfe 12 da 'yan mintuna, kamfanin ya tabbatar da cewar su ne suka lashe wannan gasa, ma'ana mace da namijin nan kenan. Kowanne daga cikinsu ya ci kujerar umara kyauta. Kamar yadda kuke gani, wannan shine shafin Damfo, kuma wannan shine bidiyon da ya ɗora, wanda akalla ya samu likers sama da mutum 130,000, wanda kuma ya samu commenting sama da mutum 20,000, inda shine sharaɗin wannan kamfani da suka sanya, wanda ya fi yawan waɗannan abubuwan shine zai samu nasara. Ita ma Chief BKD a cikin mata ta samu liking sama da mutum 20,000, wanda ta samu comment shi ma mai tarin yawa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine pejin ta, kuma wannan shine bidiyon ta. Hakan ta sanya muka zanta da mai wannan kamfani domin jin manufarsa da kuma ƙudurinsa na sanya wannan gasa. Bari ku ji abin da ya bayyana da bakinsa.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Dawud Usman Muhammad, wanda aka fi sani da Ɗan Malam. Ni ne babban jami'i, wato CEO na kamfanin Uda Judge and HZ Investment Limited. Masu harkan tafiyar da tafiye-tafiye da construction da marketing da general day consultancy services haka da abubuwa da yawa wanda ya shafi kasuwanci.
To Malam Dawud, akwai gasa da kasa ta kujerar umara guda biyu, yau ne gasar ta cika, domin na ga har an sanarwar waɗanda suka samu nasara. Menene manufar sa wannan gasa?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah cikin ikonsa ya kaddara kamar yadda muka fara, kuma gashi yau Allah ya kawo ƙarshe. Allah cikin ikonsa, tabbas abin ya bani mamaki sosai, don lokacin da na sa wannan abin ba yi tunanin abin zai kai haka ba. Ban san abin zai kai viral sosai haka har ya kai ga haka ba. To amma alhamdulillah, Allah cikin ikonsa, wato ba abin da yake burge ni kullum shine in ga cewa mutane sun samu sun je ibada, sun je kasa mai tsarki domin su je su yi ibada, especially Madina. Garin Madina gari ne mai tarin albarka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya sa yayi sanadin ma ya rasu a Madina, to zai zama kaman mishi wani garkuwa ranar gobe kiyama. Kaga wannan ba ƙaramin waje ne wanda kowane musulmi ya kamata a ce tun tashiwarka, in akwai wani buri da kake da shi, ya kasance wannan shine na farko da zaka sa shi as priority na cewa kana son ka je wannan waje ba. To a hakan ne kuma sai na ga cewa to me zai kyautu a ce yau da su me zan yi wanda zan sa, kasancewar na ga yadda muke yi a TikTok, a shafin dai zan ce na media, ko Facebook ko wani abu, yawanci irin challenges da ake yi hakan nan da za ce an sa wani gasa ko wani abu, za ka ga yawanci na mutane ne, watakila a zo a yi rawa haka ko kuma a sa haka wani su zo su hau kan sound na wakan da sauransu. Ke na ga cewa to ni ina so in yi kamar wani abu da muke da a turanci ake cewa giving back to the society, ko ba haka ba? Tabbas mu a matsayin mu na kamfani muna kasuwanci, kuma to daman ya kamata a ce daman idan ka ɗan yi kasuwanci, daga ɗan cikin abin da ka samu, ko a ce riba da ka samu, ya kamata ka duba ka ga ya za a yi ka taimaka ma na kusa da kai ko kuma jama'an da suke kewaye da kai. To hakan sai na ga cewa ito wannan kafa ne wanda zai zamanto kamar waje mafi sauƙi da abin da za mu yi ɗin nan zai iya sa wa'yansu wanda ma ba mu san su ba ma mu samu mu taimaka musu ko mu kawo musu hanya mafi sauƙi da za su samu su wannan waje.
Wannan shi ne dalilin da ya sa ka sa wannan wato gasa.
Na sa wannan challenge a TikTok kenan, insha Allah.
Wa da wane suka samu wannan nasara? Za mu iya jin sunansu daga.
Alhamdulillah, akwai Danfo, wanda page ɗin shi a TikTok an ce Allahumma salli ala Muhammad. Sannan akwai Chief BKD.
Wannan su ne dai.
Me da me aka duba wajen tantance ko wajen ganin an zaɓo waɗannan mutum biyu da suka yi nasara?
To alhamdulillah, kamar dai yadda muka faɗa cewa abin da muke so shine mutum ya sa bidiyon complete na ɗaya kenan, sannan kuma muna son mu ga likes, highest likes da mutum ya samu da comment, shine zai sa mutum ya ci wannan gasa. To Allah cikin ikonsa, iyaka kasan shi yin daidai sai Allah. To amma dai cikin iya basirar da Allah ya bamu, wannan a zahirance wanda ko da verify za je a yi, to tabbas ina ganin wannan su ne a daman mun ce za mu ɗauki mutum ɗaya a maza, mun za mu ɗauki mutum ɗaya a mata.
Wannan gasa dai ta faru ta ƙare tsakanin kwanaki 4 da sanya gasar wanda ya wallafa a shafinsa, ya kuma ba da umarnin kowa yana da iko tare da damar ɗauka ya hau ya kuma sanya. Sai dai ya yi albishirin cewar nan ba da jimawa ba, akwai wata gasar ta umara tana nan tafe wanda ita ma mai rabo ne ka samu.